Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Karamci. Littafin marubuciya Sa'adatu Waziri Gombe. Wanda Tijjani Isa da ke kasuwar Fanteka ta hannun Nafi'u Mace Bookshop da ke kasuwar Kawo suka aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro ba su manta ba, cikin shirin da ya gabata mun kwana ne a inda damuwar Nafisa ta yi yawa tun sanda ta kyallar idanuwa bata ga yayi Jabir ba. Duk ta bi ta damu kanta, ta bi mutane da tambaya, gashi kuma ta nemi wayarsa ta ji ta a kashe. Ta sani sarai ransa ne ya ɓaci don ya ji maganan aurensu. Ta tambayi yayi Mus'ab ko ya gan shi, shi ma dai amsan da sauran suka bata ita ya bata. Take ta tabbatarwa da kanta cewa to gida ya koma. Dama shi mutum ne mai ra'ayin kansa, ba kowane hayaniya ne yake daurewa a yi da shi ba. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Haka su ma suka baro taron su da su mama, ranta babu daɗi. Shi kuma Mus'ab kana ganin fuskarsa banda fara'a babu abin da yake yi. Shi jinsa yake yi kamar yau take angwanci. Duk mama tana hankalce da damuwar da take ɗauke akan fuskar Nafisa. Sam ta daina walwala, ta kama ta yi shiru. Fuskantar da ta yi tana cikin damuwa ya tattara ta yi watsar, don bai sanya tsokano wa kansa ya jawo wa kansa, domin ya san halinta idan ta futse mishi ba ta jin rarrashi da wuri. Yana kawo su gida ya ajiye su ya juya don komawa wurin taron. Dan Abba ne ya bashi umarnin ya kai su mama ya dawo. Suna shigowa gidan suka hangi motar Jabir ya yi fakin ɗinta a gurin da ake ajiye motoci. Murmushi Mus'ab ya yi ya girgiza kansa, cikin ransa ya ce, dama na yi tunanin haka. Kai, Jabir sai a hankali. Nafisa koranta fari ya mata ƙal. Mus'ab na juyawa ta nufi ɓangaren su don ganin motarsa tana gida. Hakan ya tabbatar mata da cewa gida ya dawo ashe. Ko ta kansu mama ba ta yi ba, ta ciki a guje. Haka mama suka yi cikin gida ita da su Shahid, jikinta babu ƙwari. Tana zuwa ta tura ƙofan ɗakin ta ji ta a buɗe. Take ta ji ranta ya yi mata sanyi. Kana te sallama ta ji shiru. Nan ma dai wata sallaman ta ƙara yi a karo na biyu, nan ma babu amsa. Bata tsaya ba ta shiga kwala masa kira tana cewa, "Yayi Jabir, yayi Jabir," har ta kawo bakin ƙofan ɗakinsa. Nan ma dai babu amsa. Nan take ta tura ƙofan ɗakin tana murɗawa ta ji ta ita ma a buɗe take, ta sa kanta ciki, babu shi babu dalilinsa. Ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, duk inda take tunanin za ta gan shi a cikin ɓangaren nasu ba ta gan shi a ciki ba, har cikin banɗaki sai da ta duba amma baya nan. Haka ta fito jikinta babu ƙwari ta nufi cikin gida zuciyarta duk a dagule. Tana shiga falo ta hangi mama ƙiƙam a tsaye, ko jakar hannunta ma bata ijiye ba, fuskar nan ta a ɗaure. Nafisa na ganin hakan nan nan da nan ta damu, ta shiga tambayar lafiya. Cikin ɗaure fuska mama ta ce mata lafiya ƙalau, sai dai ina so na ja miki kunne akan shigewa Jabir da kike yi, ki daina. Ki daina yawan saka damuwarsa a ranki har ma ta zo ta fi nashi yawa. Ba wai cewa ne ina son in raba ku ba, a'a, sai dai ina son ki gane cewa ke ma fa kina da taki damuwar. Kin gane? Na san ƙaunar da kuke yi wa junanku ita ce yasa kike jin cewa damuwarsa taki ce, amma abin da nake nema a wurinki, don Allah ki kula da Mus'ab, shi ma ki rinƙa bashi kulawa da nuna damuwarsa, ke ma taki ce. Murmushi Nafisa ta yi don sai yanzu ta gano inda maganar maman ta dosa. Cikin ranta take cewa, mama, ba zan taɓa iya haɗa soyayyar da nake yi wa yayi Jabir da ta kowa ba. Shi daban ne, sannan kuma yanda nake jin shi daban da kowa. Yayi Mus'ab ɗin shi ma nashi daban ne. Don Allah mama ki yi min uzuri, laifin ba nawa ba ne, na zuciyata ne. Wata rana ina son naga soyayya iri ɗaya nake son in ba su. A kullum sai in ji tashi ta fita kowa a gurina. Mama ta katse ta da cewa, kin dai ji abin da na faɗa miki ko?
Nan take ta dawo daga tunanin da ta tafi, murmushi ta ƙara yi ta ce mata, "Na ji mama, zan kiyaye." Kana ta ce, "Mama, kin ga na duba ko ina amma ban ga yayi Jabir ba, kuma ga motarsa a gida. Sai ki jira shi, kila ba nisa yayi ba, tun da kin kasa daurewa." Murmushi ta mata ta ce mata, "Mama, wallahi ina son yaya Jabir da yawa, shi yasa kika ga ina nuna damuwata a kansa." Maman bata bata amsa ba, ta sa kai te gaba ta barta a gurin. Nan ta rasa ma me za ta yi, kamar wacce aka ce je ki falon baƙi. Tana shiga ta hange shi kwance kan doguwar kujera yana kallon samansa, hannunsa riƙe da kansa, idanuwansa a rufe. Cikin hanzari ta ƙaraso gurin da ɗaga murya tana cewa, "Yaya Jabir, dama kana nan kwance na je nake ta neman ka a ɓangaren ku ban ganka ba. Wallahi ban ji daɗi ba da ka taho ba da sani na ba. Mutane sai neman ka suke ta yi su taya ka murna, kuma gashi wayarka a rufe." Ƙoƙari yayi ya miƙe zaune daga kwanciyar da yake yi. Ya ɗan rintse idanuwansa da suke ta faman yi masa zugi kamar za su faɗo saboda tsabar ciwon kan da yake ji. Kallo ɗaya za ka yi masa ka ga yadda idanuwansa suka kaɗa, gashi kuma jijiyoyin kansa sun fito raɗa-raɗa abinka da farin mutum. Nan da nan ya ƙara yi mafuskarsa ja. Ya ɗan ƙirƙiro murmushin dole ya ce mata, "Ki yi haƙuri. Na so in yi miki sallama kafin na bar gurin, kaina ne ya dame ni da ciwo. Ga kuma hayaniyan ɗakin taron nan. Sai kawai na yanke shawara na taho kawai ma haɗu a gida." Yana maganar yana ɗan cije leɓe haɗe da rintse idanuwansa. Cikin nuna damuwa Nafisa ta ce, "Ayya, Allah ya baka lafiya yaya, bari na je na kawo maka magani. Sai ka sha ko ka ji dama-dama." Ɗaga mata hannu ya ce mata, "Ki bar shi kawai, idan na koma ɗaki zan sha, tunda na so jin ɗan dama-dama." "To," ta faɗa, kana ta koma ta zauna tana kallon sa, zuciyarta cike da tausaya masa don ta san inda ya dosa. Ya ɗaga idanuwansa jajaye ya kalle ta yana cewa, "Nafisa, ina son ki zauna sosai, magana nake so mu yi da ke mai muhimmanci. Ina so na faɗa miki ina da tabbacin rayuwata tana dab da katsewa, ma'ana na kusa mutuwa, domin yau na ƙara tabbatarwa an zo gargara ga abin da na ƙwallafa rai a kansa ya kuɓuce min saboda an tsayar da ranar aurena." Cikin damuwa ta ce, "Ka kwantar da hankalinka yaya, don Allah kada ka damu, ban san jin irin waɗannan kalaman suna fitowa daga bakinka. Hankalina da zuciyata ba za su iya ɗauka ba, amma duk na fuskanci inda ka dosa. Na san duk akan wannan yarinyar ce Nafisa da kake so. Yaya Jabir, dole ne na faɗa maka, na tsani yarinyar nan, Allah na tsane ta, na tsane ta kuma tsana kuma mai yawa wanda ba zan taɓa santa ba, domin duk ita ce ta janyo maka duk damuwar da nake ganin fuskar ka dare da rana. Ita ce ta sa har yanzu ka ƙi ka so ‘yar uwata. Haba yaya, ya kake so ka zalunci zuciyarka, ka hana ta farin ciki akan wata can wanda bata san kana yi ba? Tana can zaune cikin iyalinta cikin farin ciki, kai kana nan cikin damuwa. Dan Allah yaya, ka daina, ka dawo daidai rayuwarka kamar da. Ba na son ganin ka cikin damuwa, ni ma damuwar nake yi." Nan fa kuka ya kuɓuce wa Nafisa. Nan fa ya miƙe ya zo gabanta ya duƙa ya shiga goge mata hawaye yana cewa, "Ki daina kuka, ba komai, sai dai ina roƙonki akan dan Allah kar ki tsane ta, domin ita ba ta da laifi. Ni yayanki, ni ne mai laifi da na kasa fitar da abin a raina tsawon shekara da shekaru. Da zan iya haƙura, na saka wa raina haƙuri da dangana, da na bar damuwan cikin raina. To amma duk lokacin da na yi yunƙurin yin haka, sai na ji kamar ina son rabuwa da rayuwata ne gaba ɗaya. Ni kaina ina matuƙar mamakin yadda na bari zuciyata ta yi matuƙar kamuwa da son yarinyar nan. Irin son da matuƙar ban same ta ba, to ina da yaƙinin zan rasa rayuwata baki ɗaya. Santa a cikin numfashina nake jin sa, duk wani motsi da nake yi na fitar da numfashi tare da so da ƙaunarta nake yi. Don haka nake ganin idan na rasa ta kamar na rasa rayuwata ne baki ɗaya. Haba yayi Jabir, baka yi wa kanka adalci ba, da har ka bari zuciyarka ta maka wannan mungun giɓi mai wuyar cikewa. Me yasa kai tun farko baka faɗa mata ba, sai yanzu da ta gama illata zuciyarka? Shawara ɗaya zan baka, tun da kai ka ƙi faɗa min inda take, bare na je da kaina na faɗa mata irin yadda santa yake wahalar da kai. To kawai ka je ka faɗa mata, komai zai faru sai dai ya faru, daga nan sai ka san menene abin yi." Girgiza kansa kawai yayi ya ce mata, "Nafisa, Yadda kika ɗauki abin ya fi ƙarfin haka. Tunkarar yarinyar da wannan magana za ta iya shiga ruɗani har su kansa iyayenta. Ƙalubale ne sosai zan fuskanta a gurinsu. Da kuma gudun ya rayuwar yarinyar za ta kasance. Lalle yayi Jabir, yau na tabbatar da cewa yarinyar da kake so tana da dangantaka da zuri'armu. Idan ba haka ba, wani irin sani ne kai wa iyayen nata haka? Ka bar ni kawai, zan yi kundin bala cikin zuri'armu duk inda na ci karo da mai suna Nafisa, babba ko ƙarama, na faɗa mata irin son da kake yi mata. Ta hakan ne zan iya yin dace na gano wace ce a cikinsu. Yaya, saboda me yasa tunaninka yake hango maka cewa akwai tashin hankali don ka ce kana son ‘yarsu? Ko kana da wani mugun hali ne da kake tunanin an san ka da shi da ba za su iya baka yarinyarsu ba? Nan dai kuka ya ci ƙarfin Nafisa. Ta kasa ƙarisawa, ta ja bakinta ta yi shiru. Don Allah Nafisa, kar ki tada hankalinki akan maganar nan da na faɗa miki. Na yi miki alƙawarin ni da kaina zan je na tunkare su a yi ta ta ƙare. Dan na ga barin kashi a ciki baya maganin yunwa, kuma a bari ya huce shine yake kawo rabon wani. Nan take murmushi ya bayyana a fuskarta ta ce masa, da gaske kake yayi Jabir? Ka fa san girman alƙawari. Shi ma murmushin yayi ya ce mata, kar ki damu, ni ma ina so na bawa zuciyata hutu daga wahalar da nake bata, amma fa sai na bi ta wasu hanyoyi tukuna kafin na je gare ta. Hanya ta farko daga gare ki ne. Da fatan idan na nemi alfarmarki za ki yi min. Cikin sauri ta ce masa, yayi Jabir, ka faɗa min insha Allahu zan maka. Ni dama burina a kullum ka nemi wani abu a tare da ni matuƙar bai zarcewa shari'a ba, to insha Allahu zan yi maka in dai in faranta maka ranka ne. Murmushi ya mata sannan ya miƙe daga tsugunan da ya yi a gabanta. Ya shiga kai komo a gabanta cikin falon. Ta bi shi da kallo don ta matsi ta ji me zai ce mata. Nafisa, ba komai nake buƙata a gare ki ba sai abu guda ɗaya. Yin hakan ne zai kai ni ga samun cikar burina. So nake yi ki ce wa Mus'ab ba za ki aure shi ba, ya je ya koma gurin Nadiya. Barin Nadiya ta samu abin da take so, hakan zai sa ni ma na samu damar auren wadda nake so. Idan kika yi min haka, to kin gama yi min komai a duniya. Ji ta yi tamkar saukar aradu a kanta, haɗe da jin mummunar faɗuwar gaba, don ko kaɗan bata zaci hakan zai faɗa mata ba. Kai, ba ita kaɗai ba, hatta mama da take ɓoye cikin falon tana sauraron duk abin da suke faɗa, ita ma haka take haɗuwa da abin da Nafisa ta tsinci kanta a ciki. Cikin ruɗewa da sanyin murya, Nafisa ta ce masa, Yaya Jabir, ta yaya zan iya tunkarar Yaya Mus'ab in ce na fasa aurensa bayan yanzu mun shirya da fushin da muke yi da juna na tsawon lokaci mai tsawo tun bayan faruwan wannan al'amarin? Kana ganin su Abba za su goyi bayana? Za su ɗauke ni na mayar da su abokan wasa, ni na ƙi aurensa, kai kuma ka ƙi auren Nadiya. Da wani tunani danginmu za su kalli Abba? Za su ringa ganin kamar bai isa ya ba mu umarni mu bi abin da yake so ba ne. Kana ganin idan mun yi haka ba mu ba wa Abba kunya ba? Shiru ya yi zuwa wani lokaci kana ya ce mata, na ji abin da kika faɗa, maganar ki haka take. Sannan ya ci gaba da cewa, Nafisa, ba zan so ki tsane ni ba, ni kuma ba zan so in musguna miki ba. Saboda haka nake so ko da yaushe in rinƙa kawo dariya da farin ciki a rayuwarki, amma matsawar kika ga bana ba wa Nadiya kulawa da farin ciki, yau da gobe dole ki tsane ni. Kina gani na marar tausayi, mungu, ta hakan ne ma daga baya za ki zo ki tsane ni, ki daina amsa gaisuwata tunda bana ba wa 'yar uwarki kulawa. A gaskiya ba zan miki ƙarya ba, Nadiya ba za ta taɓa samun soyayya ta ba, domin zan dinga kallonta a koda yaushe ita ce silar raba ni da farin ciki na, duk da na san ba ita ce ta kawo kanta gidana ba. Dan Allah Nafisa, ki taimaka ki fara yi min wannan ƙoƙarin don ceto rayuwata daga ƙarewa. Daga baya ni kuma zan fayyace miki komai domin samun dawwammammiyar farin cikinki. Yaya Jabir, ka yi haƙuri, ban san ta inda zan fara ba, domin wannan buƙatar taka ta yi girma da yawa. Kar ka yi tunanin ka bani umarni na ƙibi, amma idan ka duba za ka ga ai ban yi laifi ba. Ka tuna, kai fa namiji ne kuma jarumi, don haka ka dage ka je ka tunkari iyayenta da maganar. Kai, har da su Abba ma da mama, na san ƙalubale ne dole za ka sha shi, ni kuma na yi maka alƙawarin idan har kai nasara zan dage Sai an yarda ni da Nadiya mun auri yaya Mus'ab ɗin, idan ba haka ba sai dai ni ma na fasa aurensa, kai kuma ka je ka zauna da Nafisarka. Amma matsawar ka je ka same ta bata yarda da kai ba, to ka haƙura, tunda ka ce ba lalle iyayenta su yi mata auren dole ba. Sai ka haƙura ka bar wa Allah, tunda shi ne ya ƙaddara maka haka, dama ai ba komai mutum yake samu ba a rayuwarsa. Murmushi ya mata ya ce, haka ne, na gode da shawarar ki gare ni, zan duba na ga abin da ya dace. Ganin yana ƙoƙarin barin wajen, mama ta sauri ta bar falon domin kar su ganta. Bayan rabuwarsu da Jabir ta nufi ɗakinta tana ta jujjuya maganar da suka yi da yayan nata Jabir, sai ta kamar za ta yarda da abin da ya umarce ta ta yi, sai kuma ta tuna yadda abban nasu zai ɗauki maganar. Take ta tuno da maganar da mama ta taɓa yi mata tun kafin shiryawarsu da Mus'ab ɗin. Nafisa, ki dubi girman Allah, ki haƙura da tunanin da zuciyarki take saƙa miki na son ganin kin rama abin da yayan naki Mus'ab ya yi miki. Wannan duk wani abu ne na ɗaga hankali tunda iyayenku sun saka baki kuma sun magance matsalar. Inda a ce kina da alƙawari kuma za ki iya tuna abin da ya faru tun kina cikin tsumman goyonki. Abbanku ya ba wa Mus'ab ke a matsayin matar da zai aura, don haka a yadda mahaifinku ya faɗa, ko da ba ku sasanta kanku ba, shi ya riga ya gama maganarsa. Ki fitar da duk wata damuwa a cikin ranki, ki rungumi Mus'ab da muhimmanci, domin shi ne zaɓin mahaifinki. Abin da ya faru kuma tsakaninsa da Nadiya, kina kallonsa a matsayin ƙaddara wadda ta riga fata. Nafisa, abu ɗaya za ki yi min ki faranta min rai a matsayina na mahaifiyarki, shine ki daure ki auri Mus'ab, ko ba don komai ba sai don kawai ni ma na sakawa mahaifiyarsa da irin tarin ƙaunar da suke nuna min ita da 'yar uwarta. Allah ya ji ƙanta da rahama. Wato tana nufin Zubaida mahaifiyar Jabir. A lokacin da zuri'ar mahaifinku suka nuna min tsana da wariyar launin fata, su ne kaɗai suka ƙaunace ni, suka mayar da ni mutum abar so da ƙauna. Nafisa, ba laifi ba ne don uwa ta roƙi ‘yarta wata alfarma. Ki daure, ku daidaita tun da ke ce ƙarama kuma a ƙasansa kike. Fata na matuƙar kun shirya, to komai rintsi kar ki kuskura ku ƙara yin faɗa, domin na san halin ɗana mutum ne mai haƙuri da kawaici, saɓanin yayanki Jabir da baya barin ko ta kwana. Hawaye ne ya shiga zubo mata don tuno da nasihar da mama ta mata. Nan take ta shiga magana a bayyane ciki kuma kamar Jabir ɗin yana gabanta. Ta ce, yayi Jabir, ba zan taɓa bin abin da ka ce min ba, domin idan na bi umarninka kamar na tsallake maganar da mama ta min ne. Yayi Jabir, na yi maka alƙawarin addu'a akan Allah ya baka nasara gurin iyayen yarinyar nan, akan su yarda da kai, ni kuma zan cika maka burinka na son ganin Nadiya ta rayu da abin da take so, duk da na san ina da kishi mai zafi, amma zan bar shi na haƙura, na zauna da Nadiya a matsayin kishiyata. Nan dai ta yin surutanta tana ta faman kuka. Washe gari tun ƙarfe 10 na safe Jabir ya shiga shirin komawa Abuja. Har yanzu zuciyarsa babu daɗi, haka kawai ya ji kowa na gidan yana bashi haushi. Don haka tunda Mus'ab ya ga take-takensa ya tattara ya watsar da shi, saboda iya abin da zai iya yi masa ya yi, amma kamar daɗa tunzura shi yake yi. Hakan ya sa ya ja bakinsa ya tsuke ya saka masa idanuwa. Ya fito daga wanka kenan yana goge jikinsa, Mus'ab ya sallama ya shigo, ya amsa masa sannan ya ci gaba da abin da yake yi ba tare da ya kalle shi ba. Kai tsaye kan gadonsa ya je ya kwanta. Mus'ab ya ce masa, babban yaya ka tashi lafiya? Lafiya ƙalau ya faɗa a taƙaice. Murmushi Mus'ab ɗin ya yi sannan ya ce masa, dama zuwa ne mu yi magana da kai. Na ga tun jiya ka kasa kwantar da hankalinka kan abin da muka fara tattaunawa, ka ƙi tsayawa ka saurare ni. Haba yayi Jabir, wai me yasa baka son ɗaukar shawara ne? Ya kamata a ce abin nan ya riga ya wuce, ka fawwala ma Allah, tunda haka Allah ya rubuta za ta faru. Jabir ya faɗa bayan ya taɓe baki yana kallon Mus'ab ɗin sannan ya ce, Mus'ab kenan. Wai kai ne yau har kake buɗe bakin cewa bana ɗaukan shawara bayan ni wacce na baka a baya can ka ƙi ka ɗauke ta. Da ka ɗauka da kana tunanin zan shiga wannan damuwar da nake ciki ne? Ai ni babu wanda zan iya kuka da shi sai kai. Domin kusan kai ne Kake ɗauke da kashi 70 na cikin halin da nake ciki, don haka babu wata irin shawara da zaka zo min da ita in saurare ka, tunda ni ma baka ɗauki tawa ba. Murmushi Mus'ab ɗin yayi, sam bai nuna jin haushin furucin Jabir ɗin ba, don ya saba da jin makamantansu, ya ce masa, "Babban yaya, ya kamata ka yi min adalci cikin furucinka, har kullum ni ban isa na zaɓa wa kaina abin da nake so ba sai zaɓin Allah. Nadiya ban faɗa maka ba na son ta ba, hasali ma yanzu da za a yardar min, da na haɗa na aure su, da tuni an yi an gama, ba don ganin komai ba sai don ganin farin cikinka, don na ji sosai ina karantar ka, kana ƙullace da ni sosai akan wannan al'amarin, dan daga kayi magana ɗaya biyu za ka ce Mus'ab kai ne ka janyo min. Maganar gaskiya babban yaya, ba na jin daɗin hakan da kake yi min, kawai ina sharewa ne domin babu yadda zan yi. To Mus'ab, ya za ka yi da ni? Dole ne na faɗa maka abin da yake cikin raina, idan baka sani ba, to yau ka sani. Don Allah Jabir, mu bar maganar nan mu koma wata, don na ga kamar ranmu duk ɓaci zai yi. Nan da nan ya juyar da hirar tasu zancen tafiyarsa, ya ce masa, "Babban yaya, maganar tafiyar taka yau ka fasa ne?" Wani irin kallo ne Jabir ɗin ya masa, kana ya murmushin takaici ya ce, "Shirin tafiyar nake yi yanzu, ko ka taɓa ganin na ce zan yi abu na fasa ne?" Jabir kenan, dole na baka iska, don na ga har yanzu kana cikin fushi da ni baka sauka ba. Allah ya huci zuciyarka, ni kaga tafiyata sai ka fito. Na ga alaman matsawar muka zauna guri ɗaya, sheɗan zai shiga tsakaninmu. Idan ka gama ina cikin gida, ya faɗa yana mai murmushi bayan ya miƙe ya bar gurin. Kamar yadda Jabir ya sa kansa cewa zai bar Kano a ranar, hakan kuwa aka yi. 12 rana ya tattara ya bar garin Kano, zuciyarsa cikin kunci da takaicin abin da ya zo ya samu. Ko da ya zo yi wa Abba sallama, babu wani damuwa a tattare da shi sai ma farin ciki. Nan dai Abba ya ƙara ja masa kunne akan Nadiya, tare kuma da bashi umarnin ya biya gurinta su yi sallama. Sai da ya nisa sosai da tafiyarsa sannan ya tuna da bai yi abin da abban nasu ya ce ba. Rage gudu ya yi a kan titi ya zaro wayarsa, nan ne ya ga miss call ɗin Nafisa har guda huɗu. Tsaki ya yi ya shiga neman wayar Nadiya, bugu ɗaya aka ɗaga. "Hello, yayi Jabir, bari na kai mata wayar, tana hannuna, game nake yi. Bata ma san na ɗauka ba, ina wuni?" Murmushi Jabir ɗin ya yi domin ya gane mai muryan Affan ne. Nan ya ce masa, "Abba na, kana lafiya? Ya su momi?" Ya ce, "Lafiya lau, tana kicin tare da anti, bari na kai mata wayar kawai." "A'a Abba na, bar shi kawai, ci gaba da game ɗinka, bari na baka saƙo ka faɗa mata. Ka ce mata na so biyowa mai sallama, amma saboda wasu dalilai ya sa na wuce, ta yi haƙuri sai na sake dawowa ma haɗu." Affan ya ce, "La yaya, ga mata nan ta shigo, bari na bata wayar." Bai jira abin da zai faɗa masa ba, da sauri ya nufi gurinta, ya miƙa mata wayar yana cewa, "Yayana yake magana." Bata karɓi wayar ba ta ce masa, "Waye kuma yayanka?" Ya ce, "Yaya Jabir mana. Ka ce masa aiki nake yi, ba ni da lokacin amsa wayar yanzu. Kuma ba na hana ka ringa ɗaga min waya ba idan bana wurin? Ki yi haƙuri, na daina. Oya, faɗa masa kakka bari kuɗinsa ya ƙare yana ta tafiya." Duk maganar da take yi yana jin ta, kuma ya san cikin fushi take yin maganar daga jin yanayin yadda take. Take ji shi ma ransa ya ɓaci ganin yadda zai kira ta ta ƙi karɓar wayarsa. "Hello, yaya, kana ji na?" Jabir ya ce, "Eh, ina jin ka. Na faɗa mata ta ce wai aiki take idan ta gama za ta kira ka." Murmushi ya yi yadda yaron ya gyara maganar, don shi ma ya san bata kyauta ba. Bai damu ba, don dama ba kyautatawan yake so ta yi masa ba. Dama sauke nauyin umarnin da aka bashi zai yi. "Affan, ba na son ƙarya, ba haka ta faɗa ba, ina jin ta. Ba ta wayar ka tafi ka bata wuri, za mu yi magana anjima." Yana miƙa mata wayar ya bar falon, ta riƙe wayar tana kallon ta. Ta kara a kunnenta ta shiru bata ce komai ba, shi ma kuma haka. Sun ɗau 'yan mintuna babu wanda ya ce ƙala, jin shirin ya yi yawa ya sa ta ce hello, tunaninta ko ya katse ne. Sai ji ta ya ce, "Okay, dama ba za ki yi magana ba ne?" Sai da ta rintse idanuwanta don jin haushin maganar da ta yi. Da ta jira ne idan dai har bai yi magana ba to sai dai su tsaya a haka. Tun da jin kai zai tsaya nuna mata, to ita ma ai ta iya. "Kin ga Nadiya, kar ki ɓata min lokaci, ki ɓata wa kanki, kin gane ko?
Dama ba wani abu ba ne, sallama na bugo ne maki. Na cewa ni na koma gurin aiki na saboda wasu dalilai masu yawa. Ba zan iya zuwa mu haɗu ba saboda wasu ayyuka da suka yi min yawa, don kar ki sa ran zuwa na kuma baki ganni ba. Kuma ina jin daɗin yadda nake samun ki da taurin kai, hakan ya nuna min ba zan samu matsala da ke ba idan na aure ki, domin kowa zai yi rayuwarsa yadda yake so, tunda iyaye sun yanke maganan aure. Yaya Jabir, na ji daɗin kalamanka da ka ce ina da taurin kai. Ni ba ni da taurin kai, wurinka na koya. Irin wanda na ga kake yi, shi ni ma nake yi, don haka ka sa a ranka duk wani hali da jin kai da kake da shi, to ni ma zan koye shi, domin mu yi irin zaman da kake so mu yi, tunda na yarda da zaɓin da iyayena suka yi min, kuma ba zan taɓa bijire musu ba, sai dai idan wanda suka haɗa ni da shi ya bani takardar saki, idan har abin ya tabbata, tunda sun yanke rana. To jama'a masu sauraron mu, ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda waɗannan masoya za su ƙare. Za a yi auren ko ba za a yi ba? A madadin marubuciyar wannan littafi Sa'adatu Waziri Gombe, Maryam Husaini Baba ita ce mai kula da shirin. Salamatu Bello Abdullahi ke wa ɗimbin masoya Rediyo Najeriya Karama FM fatan alkhairi.